إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 27 ga watan Bil Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 20 ga watan 11 shekara ta 2022. Wannan kuma Allah da shine kaset na 830 daidai cikin jerengen karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith Salafiya makaranta ce wadda Sheikhul Allama Abu Abdurrahman Muhammadin Awal Adam Albani gina a wannan gari na Zaria kaɗai don cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah i da nufi, Allah Maɗaukakin sarki ya shige mana gaba. Wani ba manta ba, a kafin nan ga tambaya. Wannan tambaya yake matsayin wanda ya je wajen ɗan bori saboda yana fama da matsalar iskokai. Wanda ya je wajen ɗan bori, wannan sanannen abu ne. Duk wanda kaga cikin musulmi na zuwa ya san abin da yake, ya san shirka yake kawai. Inda annabi ya hana, ya sani lalura ba ta sa ka aikata shirka. Bai faɗawa, wato ba halat ba ne kawai dan baka da lafiya kawai ka ce ko ta halin ya sai ka warke. Zuwa wajen wane da wane ba shi ke warkarwa ba. Mutum nawa ne suka je wajen 'yan bori da 'yan tsibbu ɗin ba su warken ba kuma? Ka ma taɓa ganin wani mara lafiya ƙasa wasu da ke fama da matsalar iskokai da aka ce bai taɓa zuwa wajen 'yan bori ba, dai ba ahalus sunna ba ne? Za ka samu ya je ɗaya, ya je biya je kuma yanzu fama da matsalar. Kullum aka tashi sai an je. Ashe zuwa wajen su ba shi ke ba, ka lazimci abin da shari'a ta ce sai ka zauna lafiya, imanin ka zauna lafiya. Wannan kuma waraka tana hannun Allah ne sai san da ya ga dama. Kun fahimta? Waraka tana hannun waye? Tana hannun Allah Maɗaukakin sarki. Ana mai dole? Ba wa Allah dole. San da ka sa haka abin zai faru sai da shi Allah ɗin ya sa. To shari'a ta ginda tsarin da ake bi wajen neman magani, musamman adaban da ya shafi iskokai ɗin da sauransu. Ina fata mun fahimci wannan abin. Na farko da sa dai dokar kada ka je wajen ɗan boka ko ɗan tsubbu ko ɗan bori. Wannan duk shari'a ta hana ka zuwa wajen su, ta haramta. Ka kura da wannan yafi maka da ciwonka, da wannan yafi maka da a ce ka je wajen wa'ancan. Domin annabi ya ce yana zama kafirci ga wanda ya je gare su. Wanda ya je wajen boka, kahinan au arrafan, to ya kafirci abin da aka sauka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To me amfanin lafiyarka ka same ta ka ba da imaninka da annabi Muhammad? Me ribar da ka ci akan wannan abin? Da haka haramun ne wanda ya je sai ya tuba, sai ya tuba ya gyara imaninsa tsakanin shi da Allah, ba zai sake ba, shikenan. Sai ya bi tuba. Kuma na sharɗan tuba kun riga kun san su.
Yawwa, to sai ya cika wa'annan sharuɗa gaba ɗaya. To sannan sai Allah ya shi tubarsa, sannan kuma ya shekara ya kwana 40 yana sallah ba amsa ba. Zai ta yin sallar dole yi, amma ba amsa ba. Kawai daga ya je wajen boka ɗin. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah shi kiyaye. Allah tsare mana imanin. Idan ba manta ba jiya mun karkare karatu a babin da ke bayani sifat Iblis wa junuduhu ko? Mun da muka karkare karatu hadisin Abu Huraira, Allah ƙara masa yadda, da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya farka daga baccinsa kuma yana so zai alwato ya fyace ruwa sau uku, domin shedan yana kwana akan karan hancinsa. Ina fata an fahimci wannan abun. Wannan dama duk mai alwala ana so ya fyace, sai dai wanda ba bacci tashi ba shi bai zama dole sai ya fyace sau uku ba. Ina fata an fahimta. Amma wanda ya tashi bacci kan wajen shakarwa da fyacewa, to kun ji annabi ya ce sau uku zai yi wannan. Wannan hadisi jiya mun ci fara ishara cewa akwai 'yan bid'a cikin mu'tazila, yana ga cin hadisin suke ɗauka suna isgilanci cewa za mu masa naƙadi yau, amma mun jinkirta sai mun zo hadisin Zubab, shi ma za mu kanta kwanan nan mai sati mai zuwa, hadisin da ya bayani kan ƙuda in ya faɗa cikin abin shan ɗayan ku ya limar da shi da kaza kaza, domin shi ma ga cin hadisin da suke ɗauka suna wa abin da suke wa isgilanci da su. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, kamar wasu idan kamar aka musu sammu ko asiri.
Aka mene?
Aka musu sammu ko dai asiri haka.
Na'am.
To idan ka je wajen malaman ko kuma za a ce ai hanyar da aka bi aka yi mutum sihiri dole hanyar za a bi ya samu lafiya.
To wannan yake cewa wai idan aka wa mutum sammu ko asiri, sai a ce wai ai iya hanyar da aka bi aka yi sammu ɗin ita kaɗai ce za a bi a warware sammu ko asirin. Wannan kaga duk kuskure ne ke faruwa fa, matsalar da ke faruwa fa. Wato mu Ahlus sunna da malam Ahlus sunna mun yi rauni fa wajen kantar da mutane tauhidi fa. Gaskiyar magana fa. Ana da rauni sosai a yanzu. Ba ko ina ake karantar da Fathul Majidi ba yanzu. Ba kuma ko ina ake karantar da Kitabut Tauhidi ba. Ba ko ina ake karantar da Kashfu Shubahati ba. Rashin karantar da wannan littafan matsala ne a cikin al'umma. Ina fatan fahimta. Allah ya kyauta, in ma ka samu wannan karantawa sai ka samu a sha ruwan tsuntsaye ke wa hadisi littafan, ko kuma ma ya ba ka littafan fassarar da ta dace da yake so. Sai ka samu ɗan izala Ahlus sunna yana cewa a daina yan bid'a raddi, ana zaune lafiya da su. Ɗan izala Ahlus sunna har ya taro ya ce a cire malam wane saboda yana raddi ga yan bid'a, nasu su cire shi saboda su faɗa da nasu na cikin gida, saboda ɗan bid'a ke je wai ana so wance shi. Kai man da hauka, ga naka na gida kana kora kana neman wani zo kuma wanda ba zuwa zai ba. Kun kana abun kuwa? Naka na gida kana faɗa da shi akan na waje. Wani matsala kenan, sai ka samu an sa littafi ana karantawa amma an canza manufar karatun littafin. Abin sa ne wannan magana shine ita wannan matsalar direct malai mata babi a cikin Kitabu Tauhid, shine babu nushra. Babu nushra ko? Me babu nushra? Shine warware sihiri. Aka ce nushra kala biyu ne. An santa tun a jahiliya zuwa manzo Allah, an santa annabi ya hana nushra. Me nushra da annabi ya hana? Shine warware sihiri da sihiri dan uwansa. Ku je kan tana kin Kitabu Tauhidi. Dokta, haka ne ko? To Allah dai samu dace. Shi haramun ne ko da wani ya faɗa to ka ce ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, dan annabi ya ce ya hana a warware sihiri sihiri dan uwansa. Ina fatan fahimta. Kuma ƙarya ne cewa ba a warware sihiri sai da sihiri dan uwansa, ƙarya ne. Duk sihirorin da aka warware su ba da sihiri ba, su ba su warwaru ba. Eh? Ku je ku samu wanda sun ƙware da harkar ruƙuya ɗin da suka iya ba da wanda ake cewa Islam medicine. Ka je ka samu mutum nawa ne ya zo wajen su ya samu waraka. Mutum nawa wanda kuma Ƙur'ani za a karanta mai ko a tofa a ruwa ko a abin nan a bashi sha irin yadda sunna ta zo kuma ya warware ya tashi ci gaba da harkokin shi. Mutum nawa ne aka yi haka?
Ni ma wa ana ala zalikum min shahidina. Mutum nawa ne muka san wanda wane ya zo da matsala kaza, Allah ya warware, wane matar shi an hana shi bai iya saduwa da ita, an warware, yanzu ma ga 'ya'ya, wane kaza, wance kaza an hana ta zaman gidan mai, duk ga sun ana yi ana ta warwarewa. Kuma ba na bokancin aka bi, sai wani kawai saboda ya tallata haja ta bokaye sai ce wai ba a warware sihiri sai da sai dan uwansa. To dole faɗa ka ƙarya yake, zindiki. Ana warware sihiri da tsarin da shari'a ta zo da shi. Amma mutane kuskuren suke shine wasu suke yanzu can na bokaye fa, kamar na faɗa tun farko, za a yi shekaru ana zuwa wajensu. Amma watan da an zo na Islamic ko kuma na ruƙiya sai a sare wai daga yanzu an yi abin nan. In aka yi sati ɗaya biyu ana zuwa ba a samu warka ba, sai a ce to ka gama duk abin gashi nan kawai. Sai a koma ma ana zargin Allah, ana zargin na musulunci ɗin. Amma sun iya haƙuri a wancan wajen fa. Haka ne ba wani abin ko ba haka ba ne ba. Amma wannan ba su haƙuri ba. Shi waraka Allah ne ke kawo ta. A rage wannan fanka. Ina fatan fahimta. Waraka wa ke kawo ta? Allah Maɗaukakin sarki, sai san da ya ga dama malam. Mafi ƙaranci shi da idan ka yi maganin yadda shari'a ta samu, za ka samu ladan na musulunci kake, kuma ka tsare imaninka. Da haka ba a warware sihiri da sihirinsa, su bokaye suna yi. Kuma na sha karanta muku waɗannan abubuwa ba ɗaya ba biyu ba. Ga yadda ake bi ana warware sihiri in ya faru, ga yadda ake a kare kai daga faruwarsa, ga yadda ake kaza. Mun sha faɗa ba ɗaya ba biyu ba a nan wajen, wanda ba sai wani malam mai ruƙiya ka same shi ya zo ka ba shi kuɗi, kai da kanka za ka yi kuma Allah zai baka lafiya. Haka ne jama'a, na faɗa ban san iyakar so ko ba daɗin ba na sake wannan magana. Kawai kai Fatiha ka ringa karanta ta kana wanka da ita kana sha, wallahi sai Allah baka lafiya, kuma imanin ka ya zauna lafiya. Wato matsalar da ke faruwa mutane, ba'afu rauni na hankali yayi yawa, ballantana rauni na ilimi. Mutane suna kallon abubuwa light, sai an je lahira ne ko mutum ya sha mamaki. Shari'a ta ce babu kyau kaza, ta ce kafirci ne, ta ce shirka, amma mutane su dake suna yi, suna ganin wasu suna da wani wayo ko suna da wani uzuri. Aka da wani uzuri akan wannan lamarin, in dai a garuwa ka irin namu kake. Allah shi kiyaye. To an fahimta ai ko? Ku je ku ɗauki Kitabu Tauhid da sharhin Fathul Majid ko kuma sharhin Nasiruddin ai Malam Uthaymin, Qaulul Mufid. Za ga cikakken bayani game da yadda ake warware sihiri. Ina fatan fahimta, da wanda ya halasta da wanda bai halasta ba. To Allah ya samu dace. Da haka muka ce za mu dakatar da wannan naƙadi kan ƴan wannan mu'tazila na zamani sai mun kai wancan babin ko? To za mu tashi babu zikiril jinni wa thawabihim wa iqabihim. Wannan babi zai mana bayani game da ambatan aljanu da kuma lada da suke da shi in sun aiki alkhairi, da kuma uquba da suke da ita idan suka yi mummunan aiki. Wato babin yana so zai mana bayani.
Jiya ka ce an karanta wannan hadisin na ƙarshe sama sama ne.
Ai latti ka zo ne. Ka ga matsalar zuwa latti kenan. Ka zo latti an gama bayanin. Ko ba latti ka zo ba?
Shi ke nan.
A'a, tsaya. Kanka ƙauna danne ka ne ko ba haka ba? Kanka kai tambihi na hana ka, ba hana ka ne ba.
Gaskiya ba za ta zo ba, akwai dai abin da ya ɗauke mana hankali.
Yawa, amma ni ne bayanin ce bari mai mata maka mata ila kaji cewa wasu mun ce za mu yi sharhi da naƙadi akan wannan game da wasu motsa. Na ce to wannan hadisin za mu jingina bayanansa sai mun kai na gaba, hadisin Zubab, magana ƙuda in ya faɗa kaza sai mu haɗa dan ne wannan jawabin a ciki. Allah samu dace. To babin yana bana bayanin ambatan aljanu da ladansu da hukuba, cewa in sun aiki alkhairi suna da lada, in kuma sun mummunan aiki za su samu hukuba. Allah shi kiyaye. To a wannan babi akwai masail kamar da Ibn Hajar ya tattauna, haka nan Al-Hafizul Aini Umdatul Qari shi ma dogon bayanai game da wasu mas'aloli ka shafi aljanu, duk da ba dukan za mu karanta ba. Malam a nan sai ce amma a cikin Aini muke karanta, za mu karanta. Sai ce ai hadha babun fi bayani wujudil jinni. Wannan babi ne da mana bayani game da samuwa aljanu, cewa eh akwai wata halitta sunanta aljani.
Wa fi bayani annahum yusabuna bil khairi, da kuma bayanin cewa ana sakan ka masa alkhairi in suka yi, wa ya'aqabuna bil sharri, ana masu uquba in suka aikata sharri. Wal kalamu fihi ala anwa'i, magana akan wannan matsalar to tana da nau'o'i da fuskoki daban-daban. An-naw'ul awwal, fuska ta farko, fi wujudil jin, wajen samu su akwai su ko ba su. Faqala Sheikh Abul Abbas bin Taymiyya, babban malam musulunci Ibn Taymiyya yake cewa rahimahullahu ta'ala, Allah ya kaddara ke cewa lam yukhalif ahadun min tawa'ifil muslimin fi wujudil jinni, ba wata ƙungiya cikin musulmai, cikin ƙungiyoyi da ake zuwa a musulunci da ta saba wajen cewa eh akwai aljani. Wa jumhur tawa'ifil kuffari ala ithbatil jinni, mafi rinjayen ƙungiyoyi na kafarai su ma sun yadda akwai aljanu, kiristoci da Yahudawa da buzawa da indiyawa da waye duk sun da yawa sun yadda da haka din. Wa in wujida fihim man yunkiru dhalika kama wujida fi ba ta'ifil muslimina, ko da an samu a cikin su akwai wanda suke inkarin wata halitta aljanu, ko haka ma kuma a cikin wanda suke dangantuwa cikin musulunci an samu wanda suke cewa kwata kwata ba sai akwai wani aljani ba. Kal jahamiya, kamar yan jahamawa. Ina jin in kun jahamiya yanzu kanku ya dan waye akan suwaye jahamawa ko? Sai ya ce wal mu'tazila, da wasu ga cikin mu'tazilawa, man yunkiru zalika, cikin su akwai masu inkarin haka cewa wai akwai aljani. To malam ya faɗi wannan magana lokacin bai san ƴan alƙadiyaniya ba ne, ƙadiyaniya, ƴan ahmadiyya, don a lokacin su babu, a lokacin Ibn Taymiyya babu ƴan ahmadiyya. Kun gane ƴan ahmadiyya ai? Suna mene? Senegal. Ka taɓa zuwa Senegal ne?
Ba Indiya suke ba.
Ƴan ahmadiyya asalin su kenan, source ɗin shine India. Amma abin da ke cewa kakka kai India, mu a nan Najeriya ke muku magana. Muna yawa, to muna da su a Sabon Gari, kuma suna sallar idi a masallacin Polo, filin sukuwa, nan suke sallar idi. Eh? A Tunjikun? A nan Tunjikun? To, muna da su, headquarters suna Benin ne in ba na manta ba. Benin nan, abin nan, a'a, saurara, calm down, calm down. Ina fatan fahimta. Kun fahimta? Ba Benin Republic ba, ba kuma Benin Street ba. Nan abin nan inda muke cewa Bendel ada. Yawwa. Oh, haba kai kuma. Taɓija. Yanzu Najeriya ma baka san ta ba Jibrin. Yawwa, Edo. Ina fatan fahimci wani abin. Headquarters tana nan, suna da branch kusan dukkan state da ake da su ɗin nan. Ƴan Ƙadiyaniya, ƴan Ahmadiyya su suna cewa annabi sun yarda da musulunci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, amma kuma sun haɗa da wani sabon annabi shine Ahmad Gulam, Mirza Ghulam. Kun fahimta? To su ma aƙida ce suna cewa su ma musulmai ne, kuma suna da kuɗi na tsiya. Suna da kashe kuɗi akan aƙidar su da addinin su, suna abin nan. Sai dai malam musulunci gaba ɗaya, su Bin Baz, su Usaimin, su wane ne, Sheikh Ibrahim Ali Sheikh, irin su Albani, dukkan sun rataba hannu kan cewa waɗannan kafirai ne. Da haka ƴan Ahmadiyya ba ga ci musulmi, ƙungiya ce, firƙa ce kafira. Waɗanda suka sana'anta su kuma su ne Turawan Ingila. A Indiya kuma aka sana'antar da su. Ina fatan fahimta. Shugabansu shine Ahmad Gulam, wanda an ce zawo ne tsinke mashi a bayi ya mutu, sai daga baya aka san ma ya mutu. Kun fahimta? Mala Albani ya yi ƙasar ya kai guda biyar a kansu ko sama da haka. ‘Yan Ahmadiyya cikin katin da yake na Al'aqidatu Tahawiyya a Tudun Wada. Daidai ke cewa wa innahu menene, wa annahu nabiyul Mustafa wa habibul Mustafa, wa ne dai wajen wannan wajen. A nan wajen sai da malai kasa guda biyar ko shida ko saboda haka akan ‘yan Ƙadiyaniya da siffofinsu da yadda suke da kaza da kaza da hukunci hukunci. To su ma daga cin aƙidar su shine ba sai da akwai wata halitta ma aljani ba gaba ɗaya. Jama'a kun fahimci wani abun ko? Da haka a nan Ibn Taymiyya bai jefa su ba ne saboda a lokacin shi ba su. Allah samu dace. Domin su ma yanzu ana ɗaukar cikin tawa'ifil muslimina ne. To malam sai ke cewa Wa kama yujadu fi ba'd tawa'if al-muslimin kal jahmiyya wal mu'tazila, sai mun ce wal qadiyaniya kenan ko, man yunkiru zalika, cikin wanda suke inkarin haka din. Wa in kana jumhuru ta'ifa wa immatuha muqirina bi zalika, ko da ke mafi yawan shugabannin ƙungiyar, mafi yawa da malaman suna tabbatar da aljanu cikin ƙungiyar jahamiya da mu'tazila din. Kenan wasu ne cikin su ba sa tabbatar da shi. Wa hadha li'anna wujud al-jinni qad tawatar bil akhbarul anbiya'i, domin samu aljanu an samu hadisai na annabawa sun zo da yawa suna tabbatar da haka din, alaihi musallatu wassalam, tawaturan ma'luman bi tirar, wato yawan da ya zo ya ishe kowa ba sai ka dogon bincike ba. Wa qala Imam al-Haramaini fi kitabi ash-Shamil, Imam al-Haramaini shi ma ba ash'ari ne, ya faɗa cikin ash-Shamil cewa ilamun kusani rahimakumullahu ta'ala anna kathiran min al-falasifa wa jamaahir al-qadariyya wa kafati az-zanadiqa ankaru ash-shayatina wal jinna ra'asan. Imam al-Juwayni ke cewa ku sani Allah ya ku rahama, da yawa cikin falasifa, 'yan falsafa, mutafalsifa, wa jamahirul qadariyya, da yawa cikin masu ilimi, wato masu aƙida ta ƙadariyanci. Ina ji ne muku bayani kan 'yan ƙadariya a baya. Su ne masu kore cewa Allah ba shi da tasarrufi akan ayyukan da bayi suke, su ne 'yan ƙadariya. Kun gane? Wa kafatiz zanadiqa, da dukkanin zindiƙai. Kun fahimta? An karu ash-shayatin wal jinna, sun inkarin shedanu da kuma jinsin aljani ra'asan gaba ɗayan su ma suka ce ba sai da wannan ba. Kun fahimta? Yanzu ka samu cikakken ɗan bokon da ya zurfi zai ce maka shi bai da aka wani abu aljani ba. Ina fata mun fahimta, zai cika mutane camfe-camfe ne kawai suke wannan al'amari din. Haka zindiƙai wanda suke zuwa cikin musulunci suna ɓanna a cikinsa, za ka same suna irin wannan, suna nan zanƙabe a cikin ƙasashen Misira da Siriya da wannan, suna nan da yau 'yan zanadiƙa, wanda mu ma muna da shiginsu a nan wajajen masu inkarin cewa ba su ma da akwai aljanu ɗin ba. Ina fatan fahimta. Ko kuma sun yadda akwai aljanu ɗin amma ba su yadda cewa aljanun Allah ba su iko na cutar da ɗan adam ba. Ina fatan fahimta. Suna ganin ɗan adam ba za su iya cutar da ɗan adam ba a nasu lissafi ɗin. To abu guda biyu ne duka kuma a wajen Ahlus sunna ɗaya ne, shine cewa in ka yadda akwai aljani to kuma wajibi ne da cewa in Allah ya ga dama yana iya cutar ɗan adam. Ba shi aka ya fi ƙarfin Allah ba, ba wanda ya fi ƙarfin Allah Maɗaukakin sarki, amma Allah ba shi dama ta tasarrufi ta yadda yana ganin ɗan adam, ɗan adam baya ganin sa, sannan kuma yana iya cutar da shi. Ina fatan fahimci wannan abun. Har aka so kan magana cewa shaiɗan na iya shiga jikin ɗan adam har ya cutar da shi, aka samu wasu daga cikin wato mu'tazilawa suka inkarin haka. Amma malaman Ahlus sunna, shugabanni irin su Imam Ahmad ibn Hanbal da irin su Imam Ibn Taymiyyah da irin Ibn Qayyim al-Jawziyya da sauran malamai wanda ake abun lura da su irin wannan zamani kamar su Uthaymin, kamar su Bin Baz da Fauzan da sauransu, duka sun tafi cewa da shedan aljanna iya shiga jikin mutum kuma ya cutar da shi. Ina fatan fahimta. Sannan ana ruƙiya kuma na a fitar da shi a magan cutarwa ɗin. Wannan shine aqidar musulmi Ahlus sunna kafatan abin da suke tafi akai kenan. Kun fahimci wannan abin ko? To amma inkarin cewa aljini bai shiga jikin mutum bai, to abu an sami daga waje guda ɗaya ne, shi daga wajen mu'tazilawa. Ina fatan fahimta. Mu'tazili suke da wannan aqida din. Da haka cikin malaman da ake cewa wai malamai ne na Ahlus sunna, a yanzu muna suna shugabanta ƙungiyar izala ma, suna ma shugabantan ƙungiyar izala, wasu har rubuta littafi suka rubuta akan wannan matsalar. To ba ya kamata ƴan izala su san cewa fa wannan aƙida ta mu'tazilanci ce, ba aƙidar musulmi ba ce, ba aƙidar Ahlus sunna ba ce. Ina fatan fahimci wannan abun. Shi wannan malami da aka sa shugabanci izala akan wannan yana da wannan aƙida, ba wai inkarin cutarwar da aljanu ke mutane suke yake ba kaɗai, a'a, har da inkarin Yajuju da Majuju da fassara su ba fassarar da malamai suka ba su ba, Da inkarin zuwan Annabi Isa. Ina fatan fahimta. Da inkarin Dujal, wanda duk wani aƙidu ne na Mu'tazilawa da kuma zanadika. Kuma ga suna a cikin ƙungiyar Izalatu Bid'a Iqamatus Sunna, kuma shugabanci suke, an san suna da wannan abun. Kaga wannan abin ya zama munafunci kenan. Munafunci kenan. Idan ɗan ɗariƙa yayi wani abu, za a yi mai raddi kenan. Naku sai zo da wata bid'a bata gaza ta wancan ɗan ɗariƙan ba, amma sai a shiru a yi salutin ɗin shi har a bashi mota. Ina fata an fahimci wannan abin. To wannan ba munafunci ba ne? Ga kiran ga ɗan gidan Malam Abubakar Gumi kenan, Dr. Ahmad Gumi, shi ma duk shigin irin wannan aƙidun yake da su, shi ma aƙidoci na mu'tazilanci. Amma tun da wai ɗan gidan malam ne, Allah ji kan Malam Albani, ya ce ya ga masifa tana samu Ahlus sunna wanda ba manhajin salaf ba ne. Yace dan malam ba malam ba ne sai in yayi halin malam din tukuna. To dan yana dan malam, in ya zo da aqida saban ta malam, sai a ci gaba a raka shi kuma a tafi akan wannan abin kenan, al'ummar musulmi. Don haka wallahi tala mu gyara gidanmu, mu gyara kanmu tukuna akan wannan matsala din. In ba ka ba, yaushe wani kawai ya ci tuwo abin ne ya gama jan sitiyari yana yawo tsakanin kwalta da kwalta, ranar sai zai ce wai zai naƙadin Ibn Taymiyya, zai naƙadin Imam Ahmad bin Hanbal, zai naƙadin duk malaman da musulmi suka da su shi awa. Wanda ko agon kuma ba a gama yadda kai malami ba ne tukuna. Ina fatan fahimci wannan abun. Kuma mukabara ne, shi sa gashi nan a gidajensu matsala tana ta faruwa, sun rasa da su da ita a gidajensu. Matsalolin suna ta faruwa, ƴaƴansu sai dai su zanzare su je can wani waje a masu maganin. Wai su suna ji sai su ɗan kau da kai dai, to mu dai ba da mu aka sa ba, saboda su a jan su wai kafirci ne ma, saboda daƙiƙanci. Ina fata an fahimci wannan abun. Wa alaikum salam.
Ala baya na so da ɗan maka wani bayani sai na kuma ƙyale, to gashi ka ƙara dawo da irin shi.
Na'am.
Shi wannan al'amari kamar zan iya ce maka da ne.
Na'am.
Dan kamar ni da shi muna karatu na taɓa yin tambaya.
Na'am.
To kuma na samu ansa saɓanin akasin abin da ya faru a baya.
Na'am.
To yanzu kaga alamun an samu gyara kenan a kai ko dai ba dai duka ba.
Na'am.
Sannan kuma akwai wani abu da ya sake faruwa shi ma kamar na matsala kamar na shi wannan aljanin haka, wanda duk dai da ni abin ya faru a lokacin. So kuma an yi waya daidai kuma ɗaya ma daga cikin malaman Darul Hadis ma kusan shi ya je ya yi wannan aiki kuma aka samu lafiya.
Na'am. Na'am.
So sai na gane cewa to kamar ko da dai kuskure ne ko kuma rashin fahimta ne ni na
A gaban shi shi wannan malamin aka yi?
A wani ai dan dai ba na so in buɗe ma aikin abin ne kawai. Daga baya.
A. To ai mu abin da muke so kenan, inda zai tuba ya janye, ai abun farin ciki ne tunda mu namu ne.
To shi ne ai kamar mutumin da ya rubutu. To kaga in ana so abu ya warware sai ya sake dawowa ya yi rubutu ya warware ma.
Eh. Ƙungiyar Izala dai ta hana sai da littafin da ya rubuta. Wa alaikum salam.
Malam, yanzu haka yana karanta littafin ma a wasu.
To kaji kai kuma.
Masallacin.
To kaji wata sabuwa kuma fa.
A masallacin Talent.
To ka kamata tunda ƙungiya ta hana sai da littafin, ko ba haka ba, sai da ce je ƙwaƙƙona ko rubuta ya soke littafi ɗin. Wallahi na so ɗauko littafin ma, na ga kai wannan ma bai kamata a mai talla littafin ba ma dai. Wallahi talla shi sa ko sunan shi na ƙi ambata dan kan ma ya samu wata daraja. Wallahi tallahi mugunta ce kawai. Yawwa. Ba ta fahimta wallahi da gangan. Yawwa. Na'am.
Allah ya ji kan Malam Ahmad.
Amin. To ai shine asalin mansha'in wannan inkarin da yi mutum biyu ke faɗa da su. Malam Albani, Malam Ahmad Kauru. Tunda sun yadda shi kuma bari ya saba masu. Shi ma dole wai shi sa'ansu ne a karatu. Bayan fa ana ga shi yana zuwa koyan karatu wajen Malam Ahmad Kauru ɗin fa. Amma yanzu kuma ya koma wai shi soke tunda an ya ɗan tara su ɗan Zadul Ma'ad ɗan kanta ce bata wuce haka ba. Ina fatan fahimta.
Malam, kana lissafin ta.
Daɗin na sani a lokacin da yake wannan. Yanzu an ɗan sai mai da yawa ko? Ina fatan fahimta iyakar ta kenan shine faɗa da waɗannan malaman. Wallahi babu sharri, ku je kun tabi Malam Musa Sahabi. A wajen shi muka faɗin cewa Khalif tu'raf. Wani kana so kai suna ka dubi wani wanda yake ya share ka saba mashi. A wajen shi wannan malam muka je wannan kalma din. Khalif tu'raf. To kuma matsalar shine idan ka fara wannan abun ba fa dole ba ne Allah ya ƙyale ka ka dawo.
Gaskiya ne malam.
Kamar mutum ne ya fara sa ruwa yana ɗan jera ɗan shiga ruwan yana zuwa mai ƙauri yana nan sai ya kai ga inda bai da ba zai iya kwana ba. Ka san ka taɓa shiga ruwa kana ɗan koyo kuwa? Kana ɗan koyon ruwa, ka san in ka je na koyon za ka koyi ruwa farko ba ka san yadda abin yake ba. Kana tafiya ne kana ƙara zai ba ka aune ba sai ka ji kana shaƙar ruwa kai kana ɗiba. Kana so kai kwana ba zai kwana ba. Ina fata fahimta. Yau to haka abin ɓanna take, in ka fara zurƙa ba wallahi in baka yi wasa ba zai ka kana so ka dawo ba zai dawo ba. Dama Allah bal kazzabu ma lam yuhidu bi ilma wa lamma ya'tim ta'wilu. Allah ya hana su shirya saboda sun karyata abin da ba samu ilimin shi ba, fassara fa ta zo masa batun burko shikenan. Ba kyau ka karyata abin da baka da ilimi akan sa, ballantana abin da kai daga gani saboda kai ma a ce kai ma malam ne. Haka sun malam Jafar suka zo suka sa shi a gaba, sai da suka mai kat malam Jafar Mahmud fa da malam Abdul Wahab Dr. Ahmad sai suka kashi kat, ya je Kano ma aka kashi kat, amma mutumin nan har yau bai tuba ba, duk da ka ce wai an yi a gaban shi.
Malam, tun lokacin da muna karatun Shehu Sunna kafin a dawo nan.
Na'am.
Nake yawan, saboda ni mutumi na ne gaskiya.
Na'am.
Nakan yawan zuwa mai tambayoyi haka.
Na'am.
So ka san wani lokaci ba a raba mu da wannan kungiyancin. Shi ne galibi abin da yake duk kawo wannan abubuwan.
Na'am.
To shi yasa nake ce maka ni in naje wani lokaci zan ɗauki karatu kuma zan yi bayani kuma zai bani amsar da duk in naje gurin kowane malami haka zan samu wannan amsar. Sai dai kuma sabanin abin da ya riga ya gabata a baya ba lallai ba ne.
Amma matsalar lissafa, matsalar aljanu, matsalar Yajuju Majuju, matsalar iduwan Annabi Isa, matsalar dujal, diya aka ya janye akai?
Sai ma kuma har bayani da wannan Sheikh Mahmud Gumi Marigayi, wannan zame-zamen da ya fuskanta a cikin Raddul Azhan, duk sai da aka mun misalai da irin wannan abubuwan.
To ai mu abun farin ciki ne wannan in ya tuba, amma wannan littafin da yake karantawa to alami ne fa akwai matsala a wannan tubar.
Shi ne da Shi ne damuwa a fito a nuna
Kuma izala ya kamata su malam Bala Lau su Kabiru sai to ya rubuta abin da ya warware wannan littafin nashi. Ka san tuba daban, bai fito ka bayin tuba daban, kuskure daban, fito aka shi kuskure daban, yadda da shi daban, fito aka yadda da shi daban. Shi yasa muna faɗa ba ma ba mu kasa, ba mu daina maimaita shi ba. Malamanmu alhamdulillah rabbil alamin mun ga koyi a wajensu. Wallahi malam Albani in yi kuskure ka zo ka ce mashi malam gashe fahimta, kun fahimta, to gobe kawai zaka zace duwa jiya wani ya faɗakar da mu kaza mun ce kaza ba shine da ga daidai din. To Malam Ahmad Kwaro kuma shi ne kowa fice a cikin wasu malamanmu a wannan abin. Shi ƙarar ma in akwai wani suka daidai a majalisin yawwa ga malam Imrana ana zuwan aka ga malam Abrashid can zai ce yaro matsalar nan kai ke da gaskiya. Wallahi haka din da haka yake mana, ina fatan kai ke da gaskiya. To tun da ya fi mu ilimi a lokacin zai ce to ga ma matsala kaza, ga dalili kaza, ga kaza, ya ta ɗebo maka ma har abin da maƙwalar ba ta kama ba. Ba mu taɓa buga akan wata matsala ba face in ya je gane muna gaskiya akai ya ji kunya ya zo cikin ga lasfika tana ɗauka ya ce wane kai ke da gaskiya kuma ko mu ƙanƙanta ka. Haka ne ko? Ko mu abin da muka gani kenan. In kai kuskure dan Allah mai amfanin ka daure ka cigaba da tafi akan kuskure. Eh? Ce nake akwai riba ba iyaka ce eh wannan bai haɗu ba? Ko? To amma ka tsira ko? To ina amfani kuma ce ka haɗu ka je ka haɗu da mala'iku su haɗa ka malam ka sha matsala. Wala ga tun a nan duniya aureware. Allah da shi kyauta. To kun ji malam abin da yake faɗa cewa wa'annan aljanu wa'annan abubuwa ɗin masu inkarin Ibn Taymiyyah su ne falasifa, qadariyya, zindiƙai sun inkar wani abu. Sai ce wala yaqulu law an kara zalika man la yatadayyanu wala tashabbathu bi shari'a. Yace ba za a mamaki ba, ba zai zama nesa ba in wanda yake bai da addini kuma bai riƙe shari'a musulunci bai inkarin haka din. Wa innamal ajabu min inkaril qadariyya, abu mamaki shine da ƴan qadariyya suke inkarin aljanu ma'a nususil qur'ani wa tawatul akhbari wa sifatul athar, tare ga nassoshi na qur'ani ga hadisai masu yawa suna bayanin akwai aljanu din. Wa qala Abul Qasim al-Ansari fi sharh al-irshad wa qad ankarahu mu'azzam al-mu'tazila. Malai ke cewa wani al-Qasim Abul Qasim al-Ansari a cikin sharhin al-irshad sunan tafi ne Yace da yawa cikin ɗan mu'tazila sun inkarin aljanu gaba ɗaya, ba su da shi ba. To shi sa ga suna ƙara da inkarin kuma sihiri, ba su yadda akwai wani mai suna sihiri ba, ba su yadda yana cutarwa ba. Ina fatan fahimta. Wadalla inkaruhum iyahum ala qillati mubalati wa rakakati diyanati. Ibn ya ce to wannan yana inkarin da suke yana akan cewa suna da ƙarancin ko in kula da addini, sannan suna da ƙarancin aiki da addinin musuluncin. Falaysa fi ithbati mustahilun aqliyun, ba wani abu da hankali zai kore wajen tabbatar da aljanu din. Walaqad dalat nususul kitabi was sunna ala ithbatihim, nassosin Qur'ani da sunna za su sun tabbatar da akwai aljanu din wanda za mu karanta. Wa qala al-qadi Abubakar al-Baqillani wa kathir min qadariyya yuthbituna wujud al-jinn qadiman wa yanfawna wujudahu al'ana. Da yawa 'yan ƙadar sun tabbata, amma na farko kenan, na bayan su suke korewa. Wa minhum man yuqirru bi wujudihim wa yazmu annahum la yurawna li riqati ajsadihim. Gashi nan zuwa ci gaba da dogon bayan da malai ci gaba da yi. Ina fatan fahimta. To sannan mas'ala ta biyu da ya tattauna malam akai, becin ya mana bayani kan samuwar aljanu akwai su da kuma hukuncin masu inkarin su cewa zindiƙai ne. Sai ya ce abu na biyu, yaushe aka halicci su aljanu ɗin? Ya kawo maganin cewa suna nan kafin halittar ɗan adam. Ina fatan fahimta. Daga baya sai suka zauna suka ta saɓa wa Allah Maɗaukakin sarki, aka aiko mala'iku suka halakar da su. An taɓa wata halitta, ma'ana sun riga daɗewa a cikin duniya kafin zuwan ɗan adam kenan. Wallahu alam. Shi sa ma wataƙila Allah ya ce wa illa iblis kana min aljinni fa fasaqa an amr rabbih. Ina fatan fahimta. Sai matsala ta ku da ya ce da me aka halicce su, wannan kowa ya sani an halicce su daga wuta ne, min marjin min nar, daga wuta aka halicce su. Kuma kan hadisi a baya da yake cewa an halicce daga wuta ne. Jama'an fahimci wannan abun ko? To gashi nan ya shiga da bayanin cewa cikin su akwai fatalwa, kun fahimta, akwai ifritai, duk nau'in su ne. Sannan ya tattauna matsalar cewa shin suna iya tasarrufi su canza daga siffa kaza zuwa siffa kaza ko ba su da tasarrufi a kai. An fahimta? Wasu daga cikin malamai suka ce sam ba su da ikon su canza da kaza zuwa kaza. To amma shi wannan yana kore mawaƙi. Ina fatan fahimci wannan abun. Wasu suka ce a suna da iko, amma akwai wasu password ne da Allah ya ba su. Password din shine in kana so ka zama mutum sai ka faɗe shi ko sai su juya su zama haka din. To amma duka wannan fa suna buƙatar kuma a kawo dalili. Sai dai malamai suka kawo, ba su kawo dalili akan haka ba. Amma abin da waƙi ya tabbatar sannan shari'a bata kore ba shine suna da tasarrufi su juya su shiga kala kaza, su kama da kaza, su kama da kaza. Ina fata mun fahimci wannan abun. A kuma kamar da ya faɗa cewa cikin su akwai karnuka, akwai iska da kai ce isko kai din wanda wani iska ne kawai. Sannan akwai kuma wanda suke kamar aka ce fatalwa, ina fatan fahimta, da macizai da dai halittu kusan duka nau'i nau'i ana samun irinsu a cikin aljanu ɗin. Allah samu dace. To wannan shine ɗan kaɗan daga cikin abin da malai tattauna a cikin wannan babi ɗin, wanda so in tsakaita a ciki, ban so in tsawaita muku, amma mai son cikakken bayanai dalla-dalla zai iya komawa ya karanta. Sai dai abin da ke da alaƙa da babin kaɗai za mu karanta, shin suna da doka a kansu ko babu doka a kansu? Kun fahimta? To a nan al-Imam Ibn Hajar Asqalani sai ke cewa wa idza taqarra kaunuhum mukallafina, wato idan har ya tabbata cewa su mukallafai ne, cewa an ɗora masu doka ko? Oke, daga bayani ya tabbatar, ya kawo abin da ke tabbatar da cewa su shedanu ɗin nan aljanu su ma Allah ya ɗora masu doka ta shari'a cewa dole su bi shari'a musulunci, su bi umarni, su bar hani. Sai ce wai sa sabata wujudun faqad ikhtalafa fi aslin faqila qala ibn bar aljun jama'atun kallafuna. Ibn albar ke cewa aljanu su ma jama'a ce wanda an ɗora masu shari'a. Wa qala Abdul Jabbar la na'lamu khilafan bain ahli an-nazari fi dhalika, ba mu san saɓani wajen malamai game da cewa aljanu su ma akwai doka a kansu, illa ma haka Zarqani an ba'd hashawiyya, sai dai abin da Zarqani ya kaito daga bakin waɗansu marasa tunani, annahu mutaruna ila af'alihim laysu mukallafina, cewa an sa su dole su aikin su ne, amma ba wai Allah ɗora masa aiki ba ne. Qala wa dalilu lil jama'a, Dalili na jama'a na al'umma musulmi shine ma fil qur'ani, abin da zuwa qur'ani min dami shayaɗina, shayaɗin na zargin shiɗan da ake, wa taharruz min sharrin, da kuma neman tsari daga sharrin su, wa ma a'adda lahum min al'azabi, da kuma abin da aka yi masa tattali na azaba. Wa hadhihi khisal la takunu illa liman khalafa al-amra wa irtakaba al-manhiya. Irin wannan kuma a ce za a yi maka azaba kuma za a yi maka sakamako a kai, bai faruwa sai ga wanda ya saba umarni ya aikata wanda yake mummunan aiki ne. Wal ayatul akhbar dala ala dhalika kathira jidda. Ayoyi da suke bayani akan haka suna da matuƙaiwa ƙwarai daga cewa akwai doka akan su insha Allah ta'ala. Babun da mu karanta bayan wannan zai tabbatar mana da wannan magana da malai faɗa insha Allah ta'ala. Jama'a fanci abun shine zai kanto mana cikin suratul ahqafi. Wannan ayoyin gaba ɗaya ai suna bayani kan hukunce hukunce da shari'a da addini suke bi da tauhidi da ibada. Hakan suratul jinni gaba ɗayanta tana bayani kan an ɗora masa shari'o'i ne. Amma abin da baka mamaki, wani sai ce kuma a ba su babu shari'a a kansu kuma. Sai ka rasa ta ina ta nan ke zuwa ma. To amma tana zuwa ne saboda mutane sun yarda su aje qala Allahu qala rasulu, su ɗauki mene qala al-aqalu wa qala ar-ra'ayu. Ina fatan fahimta. Malam ce babu, malam ce wa qauli ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, ya ma'asharal jinni wal insi, ya ku taron aljanu da mutane, alam ya'tikum rusulun minkum, ashe manzanni ba zo daga cikin ku ba, ya qussuna alaikum ayati, suna karanta muku ayoyina. Ina fatan fahimta. Zuwa mene? Wa yundirunakum liqa'a yawmikum hadha, ko suna muku gargaɗi game da ranan nan taku, har zuwa da Allah ce amma ya'maluna, ko shin zuwa zuwa abin nan kenan ko suratul wannan suratul an'am, ko ba haka ba? To ma'ana aya shine Allah zai tambayi mutane da aljanu a filin kiyama cewa to yanzu da kuka zo za a yi muku hukunci ko an hukunta ku ta bauta, ashe ayo manzanni ba zo a cikin ku ba? Alam ya'tikum rusulun minkum, manzanni ba zo daga cikin ku ba? Yatluna alaikum ayati rabbikum, suna kanta muku ayoyin Ubangijinku, ko kuma ayati suna kanta muku ayoyina. Ai ba ku da uzuri kenan. Kenan wannan aya tana shirya akan mene? Na farko akwai aljanin, na biyu kuma akwai dokoki akan su kenan. Ina fata an fahimci wannan abun. Kaga saban suka ce babu dokoki akan su kenan. Sannan wata matsala da malamai ke tattaunawa, shin akwai annabawa a cikin aljanu ko babu su? A zahirin wannan aya, alam ya'tikum rusulun minkum, to kenan akwai annabawa a cikin aljanu kenan, masu wa'azi a gare su. Ina fatan fahimci wannan abun. Amma annabin ƙarshe shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar da hadisi annabi ke cewa bu'ith ila nasi, ma'ala annabi ke cewa an aiko gaba ɗaya ga aljanu ga mutane. Shi saƙon manzon Allah ya haɗa da aljanu da mutane ne. Ba wani annabi za a ce annabin aljanu a wannan, a'a. Amma sauran al'umma, kun fahimci wani abun ko? Akwai annabawa cikin mene? Cikin aljanu. Ina fatan fahimta. Haka nan Ibn Hazm ya faɗa cikin Almilal. Sannan amma wannan al'umma ta ƙarshe sai aka haɗe ta da dukkan jinsin mutane. Da kuwa banu Isra'ila a tura masu, banu wane a tura masa annabi. Amma da aka zo ƙarshen risala ta manzon Allah, sai Allah ya haɗa dukkanin nau'o'in mutane, da bature da baƙar fata da balarabe. Da kowa ana tura mai nashi annabin ko? Don sai Allah haɗe su gaba ɗaya, aka aiko masa annabi guda ɗaya. To aljanu su ma haka sai aka haɗa aka shiga da cikin wannan al'umma ɗin. In za ku tuna, annabi har ya ringa zuwa yana yi masu wa'azi. Ina fatan fahimci wannan abun. Da haka dukkan wannan al'umma daga sanda manzon Allah ya zo, to shine annabin ta gaba ɗaya, da aljanun da mutane, duk wanda shi da ake kansa kawai. Allah samu dace. Na'am. Sai malai ya ce wa qawlu faɗin bakhsan ɗin nan, ma ma'ana bakhsan? Fala khaw bakasan wala rahaqa. Sai ce na qasan bakhsan ma'ana dan adam, wato aljani wanda ya da'a ga Allah, fa man yu'min bi rabbi fala khaw bakhsan, wanda ya imani da ubangijinsa cikin aljanu, Allah ce ba zai kada ji tsoron tawaya na aikin shi. Kenan za a cika mai aikinsa. Kenan akwai thawab ga aljanu in sun aikin alheri kenan. Wala rahaqan, ba zai tsoron zalunci ba. Qala Mujahid, Mujahid yake cewa waja'alu bainahu wa bainal jannati nasaba, sun sanya dangantaka tsakanin Allah da aljanu, shine Waja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaban, sun sanya dangantaka tsakanin Allah da aljanu. Ina fatan fahimta. Suwa da wannan maganar? Kala ya ce ku qala kuffaru Quraish, kafiran Quraisha suka ce al mala'ikatu banatullah, mala'iku ƴaƴa mata ne na Allah. Wai mala'iku ƴaƴan Allah ne, kuma a wajen kafiran Quraisha ƴaƴan ma ba maza ba ne, mata ne. Shi yasa Allah abin ya mai wato bai Allah ya nuna abin ya girma faɗin haka ɗin. Aw man yunashsha'u fil hilyati wa fil khisamu wa fil khisami ghairu mubin. Ko kafin wannan aya mai Allah ke cewa waja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inathan ashhadu khalqahum satuktabu shahadatun wa yas'aluna. Suka sanya mala'iku, Qurayshawa kenan kafare, suka ce wai mala'iku wanda su mala'iku bayan Allah ne. Sai kafare suka ce to ai ka mala'iku mata ne ba maza ba ne. Ka ƙarya suka fara yi kenan a ciki. Ko sun taɓa gani ne? Oho, da ka zauna da mutum ne sai ka san wani iri ne. Su kuma zauna da mala'ikun nan ba, kuma ba su da littafi a hannunsu, amma suka ƙi ƙaryan cewa wai mala'iku ya mata Allah ne. Har Allah ya ce to aw may yunashau fil hilyati wa fil khisami ghayri, in ma za a ba Allah ƴaƴan sai a ce ba za a bashi ko mis din ba za a yi mashi ba, sai a bashi mene ƴaƴan mata gaba ɗaya, wanda inda za a zo ce ne na ce ba sa iya bayani. Ina fatan fahimta. So su kafare suna to sun ce Allah Maɗaukakin sarki yana da dangantaka dawa da aljanu. To ta yaya? Shine wai mala'iku da kake gani to ‘ya'ya ne na mata na ‘ya'ya ne amma mata na Allah. Sai ce ummahatuhunna, iyayen kuma su ‘ya'yan na Allah, wai subhanallahi, ‘ya'yan na Allah mata ko sarawatul jini, wai ‘ya'yan manyan aljanu ne. Sarawat su ne ‘ya'yan manya, sarawatul qaumi mawadata masu kima, ashraful qaumi kenan. To wai ‘ya'yan manyan aljanu wai su ne matan Allah, su kuma su ne suka haifi wa kenan? Su suka haifi mala'iku. Wannan shine asalin ƙarya kenan malam. Kowa shi wa ya halarci ɗaura auren oho, Allah shi kiyaye. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce walaqad alimatil jinnatu, ai su aljanu sun sani, innahum lam hudaruna, ai za a taro su ranar alƙiyama don hisabi, ai sai hudaruna lil hisabi, za a taro su domin hisabi. Jama'a fahimci wani abun ko? Wannan dai yana cewa me kenan? Lahum thawabun wa iqabun, tun za a taro su ai masu hisabi. Wanda ba hisabi kaga ba wanda ba bai kuba ko ba za a mai hisabi ba. Dan haka dabbobi su ba magana hisabi akan su, me ake kawai? Kisasi. In aka gama kuma a ce zama turbaya. Amma wanda ai hisabi shine zai samu lada ko ya samu azaba. Allah shi kiyaye. Sai ya ce jundu muhdaruna, wato runduna aba halartuwa. Sai ce indal hisabi, wato lokacin da za a masa hisabi kenan. Allah samu dace. Malik ce qala haddathana Qutaybatu an Malikin an Abdurrahman bin Abdullah bin Abdurrahman bin Abi Sa'sa'a al-Ansari an abihi annahu akhbarahu anna Aba Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala inni araka tuhibbul ghanam wal badiya fa idha kunta fi ghanamika wa badiyatika فأذنت بالصلاة فارفع صوتك بالنداء فإنه لا يسمع مدى صوت المؤذن جن ولا إنس ولا شيء إلا شهد له يوم القيامة. قال أبو سعيد سمعته من رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. مالك حدثنا قتيبة، مالك قتيبة يا حديثي عن مالك دغ مالك عن عبد الرحمن بن عبد الله daga Abraham dan Abdullahi dan Abdurrahman dan Abi Sa'sa'at al-Ansari an abi daga babansa annahu akhbarahu, ya bashi hadisi cewa anna Aba Sa'id al-Khudri, lalle Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah kara masa da kala ya ce, qala lahu, ya ce da shi, inni araka tuhibbul ganama, na kana son dabbobi, wal badiya, kana son zama ƙauye, fa idza kunta fi ganamika wa badiyatika, idan ka kasance ka tsinci kanka a cikin dabbobinka a kuma ƙauyenka can da kake zuwa kiwo, fadanta bis salati, Ya zama zaka kira sallah, in zaka yi sallah, farfa sautaka bin nida, ka ɗaga muryarka da kiran sallah din. Fa innahu la yasma'u mada sautil mu'adhdhin, domin ba wato insun wala jinnun shine fa'ili din. Wani aljani ko wani mutum ba zai ji nisan sautinka ba illa shaida lahu yawmal qiyamah, face sai maka shaida ranar kiyama. Kun fahimta? Aljani ko mutum in yaji sautinka, ka wura ma kola shay'un, duk wani abu da iyakar sautinka a wajen kiran sallah, to ranar kiyama sai maka shaida cewa kai mumini ne kana kiran sallah. Qala Abu Sa'id, Abu Sa'id ke cewa sami'tuhu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, na ji wannan ne daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Jawa kun fahimci wannan abun ko? Wannan muhallin sha shine cewa su ma aljanu za zo su yi shaida a gaban Allah ranar alkiyama. Jama'a fahimci wannan abun ko? Sannan wannan yana nuna mana falalar wayin kenan, falalar ladan. Eh, ladan yana da falala. Mun taɓa karanta cewa har da yawa malamai suna ganin ma ladan ya fi liman falala. Ladan ba ya fi liman falala. Shi sa ka samu nassoshi da suke kwaɗaitar da ladanci, amma baka samu nassoshi ƙarara wanda suke kwaɗaitar da limanci ba. Ko ba haka ba ne ba? Eh, ga hadisi annabi ke cewa waɗanda suka fi kowa tsawon wuya ranar alƙiyama su ne su waye? Su ne ladani. Ga wannan cewa duk wanda ya ji kiran sallah sai Allah ya amsa, sai Allah ya sa ya zama shaida a gare ka ranar alƙiyama. Kuma annabi ke cewa da kun san abin da ke cikin kiran sallah, to ba za ku yadda wani ta kiran sallah ba da sai an yi ƙura'a. Yau tenuwar wane ne, gobe tenuwar wane. Ga hadisi nan bar duk suna bani falalar kiran sallah, ma'ana falalar ladanci. Amma limanci kuma fa baka samu wannan ba. Amma kaga tunda mutane wato duniya aka tasa a gaba, da wuya kaga ana rikici akan ladanci ba. Da wahala akan yi ko? Amma in a masallacin manya ne ko a masallacin malau. Amma masallatanmu na anguwa ka taɓa ganin ana rikici akan ladanci? Shiga cikin Tudun Jukun ɗin nan ko cikin ko Gyallesu ko Tudun Wada, ka je kai ta ladancin ka, ba wanda ya damu da kai. Haka ne ko ba haka ba? Limanci ne in ka fara wannan yana so wannan yana so, saboda ana ala ta malam, saboda akwai shiga gaba kowa bi ka a baya. To mutane suna son irin wannan abun. In an kawo zakka kuma ba za a ba ladama, kai za a miƙawa. Ina fatan bance wannan abun. In za a mitin da lokacin gaman ciyaman ko na abu da kai za a kira liman, za a ce a kira limamai. Eh, mai yawa saboda wani 'yan duniya take sa ake rikici akan shi limanci din. Har ma fa kan dadun na fi wani fitar da dadun, domin shi cewa ke ta hafatin wannan yake kaza, har rikici ana yi da riga haɗa hadda. Ai na riga wani haɗa hadda, da haka na fi cancanta da limanci. Duk wannan rikicin ana yin sa akan wannan, amma ba ka ji ana kan ladanci ba. Alhal ladanci din a zahiri gaskiya ya fi falala. Ina fatan fahimta, na ce a zahiri. Amma malamai sun ce a shi limanci ba a faɗi lashi falalan ba ne mai yiwuwa, saboda gudun irin wani abin. Yanzu ladanci da aka faɗa ba limanci ba a faɗi falalar shi ba, amma ana rikici. Yau da akwai hadisai ko ai da ke bayanin falalar limanci, ya kake tsammani? Kun gane abu? Ai kam da an yi rikici ko? Wani sai makale wannan hadisin ya ce ai ina son nima an aiki da hadisi ne. Ina fatan fahimci wannan abu. Sai Allah ya bar abun a ɓoye. Na'am, limamai ka iya cewa suna da falala in ka kalli cewa waɗanda suka fi kowa cikin al'ummar nan ba su yi ladanci ba, limanci suka yi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai zama ladan ba, limami ne. Ina fata an fahimci wannan abin. Annabi liman ne, bai zama ladan ba. Ka ko ban ka ce Bila ya fi shi da Bula dan Mahzura da suwaye. Sai dan Abubakar shi ma menene? Liman ne, ba ladan ba ne. Sai na Umar liman ne, ba ladan ba ne. Wane da wani duka zaka a imma ne suke zama, ba mu'adhdhinu suke zama ba. Wannan sai wasu suka ce to da kula da wani abu ke cewa a'a, aikin limancin nan fa ya fi wannan. Sannan shi aikin limanci yana kula da aikin ladan, yana ihsani ga ladan da dukkan sauran al'umma kuma gaba ɗaya. Da dai sauran abin da malamai suka faɗa kuma na falalin Limanci din shi ma. Amma ba mu son wasa dan kawai zai ɗauka ya ta rikici a masallaci. Allah kiyaye. Na'am.
Idan imamin mutane suka fahimci cewa yana yin mu'tazilanci, to malam, ya hukuncin bin shi sallah?
Wannan ya jabo magana mala. Idan aka san wani yana da aƙida ta itizali, itizalin kuma bai kai shi ga zindaka ba, dan akwai wanda ya kai ga zandaka. In ya kai ga zandaka, banna da fata-fata da addini, kwata-kwata ba a yi sallah ba. Amma ya zama itizalinsa bai kai ga wannan ba, wasu 'yan zamiya ne, wasu afkar ne ɗauko nasu wanda ba su kai abin nan ba. To idan ya zama ga wani limami, to bai kamata abu wannan shi mai wannan abubuwan ba, sai a je abu limamu da ke bai da waɗannan matsaloli ɗin. Kamar sallar juma'a ce, sai zama amma duk gari an sallar juma'a ba inda ka samu. Kai kuma ba wani ba ne da in ka je za a ce eh to kaga sun haɗa kansu ma. Dan ko akwai bambanci shi ma. Akwai wanda in ya je zai fitina al'umma ne. Ya ce wani kaza kaza ba mu'tazile ne kaza da kaza, kashi kuma yana bin sallah yana kaza kaza, sai fitina al'umma. To kai suka koma gefe kai sallah. Amma in kai ba irin wannan ba ne, ya zama ba za ka samu sallah a sauran limaman da suke aqidar su lafiya lau ba, ba su da bid'a, sai ka je ka bi shi sallah din. Ina fatan fahimta. Ko zama shine limamin gari da sarki ya nada, sai ka bi shi sallah. Ahmad bin Hanbal ya riga bin Mu'tazilawa irin su Ahmad ibn Abi Du'adin, ka fahimta, bi sallah akan mene? Tunda su ne sarki ya kafa. Ina fatan fahimta. Sannan itizal nasu a wajen shi bai kai ga kafirci cikin abin da ya bayyana a gare shi. Idan Ahmad bin Hanbali ya ware, to akwai fitina za ta kunno da tafi wannan zama matsala, sai haƙuri bin gaban su sallah. Amma shine yake cewa kuma ba a bin dan bid'a sallah, ba a kaza. To abin duka mai Ibn Taymiyyah faɗa ne, akwai ma'aunayya da ya kamata malamai su dinga bi. Ina fatan fahimta. Ni kan ba na kurajin kowa je malami ba mutazili sallah ko dan bid'a kwata kwata. Ina fatan fahimta. Ga ahlu suna gare gare. Shi sa nake cewa ina kuka da rashin karatun aqida da ake yi sosai da fa jama'a. Aqida ta Ahlus sunna cewa in ga dan bid'a fa, ga masallacin da ba a bid'a, ba abin dan bid'a nan sallah fa, sai aje inda ba a bid'a. Ko da bid'a shi ba mukaffira bace, mufassika ce kawai. Misali maulidi kawai yake yi. Ina fatan fahimta. Sai in za a yi biki ko sai in an haihuwa zai zo a yi taron suna, wannan duk bidiyoyi ne amma ba mukaffirai ba ne. An fahimta? To ko shi din in zama ga masallacin da limamin gare gare yake, ba bida ba abin nan kaza kaza, ba daidai ba ne ka bi wannan ka bar wancan din. Ku je kanta littafin Fathul Bari, ni wannan bayani a cikin Fathul Bari. Ina fatan fahimta. Haka mai Taimiyya, haka Bakar Abdullah Abu Zaid halitta rubuta akan matsalar tukuna. Hajarul Mubtadi. Hajarul Mubtadi juz'i ne guda ɗaya nan, kowa je same shi karanta shi. Allah samu dace. To lokaci fa ya ƙure, za mu ja burki nan sai Allah kai mu abin faɗa dai Allah ka ba mu lada. Kura-kura Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu baina wa baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwin bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharna ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.